Babban daraktan hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa, Balarabe Shehu Ilela, wanda ya dogon jawabi ta ɓangarori daban-daban da ya shafi harkokin yaɗa labarai a ƙasar nan, da ya ce zuwa yanzu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu sun mamaye harkar saboda 'yancin da aka bayar. Ya kuma koka da yadda yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci suka yawa a wannan lokacin, musamman a ɓangaren kafar sadarwa ta zamani, inda ya koka da irin salon yadda ake gudanar da rahotanni, musamman abin da ya shafi tashin hankula irin su Boko Haram da garkuwa da mutane da dai shauransu.
Akwai mutane da dama da suka yi amfani da kafofin watsa labarai domin cimma burinsu na wargaza Najeriya. Wannan hukuma tana so ta ja kunnensu cewa sun yi kuskure kuma suna ruɗin kansu. Dole ne ƙasarmu ta Najeriya ta ci gaba da zama. Babu wani mahaluki da ya isa ya zo ya ce ga yadda yake so a yi, sai an raba ƙasa ko sai an tada hankalin jama'a, sai an yi kashe-kashe.
A nata jawabin, shugabar ƙungiyar masu kafafen yaɗa labarai ta ƙasa BON, Hajiya Sa'a Ibrahim, wata ita ce shugaban gidan talabijin na Abubakar Rimi da ke nan Kano, ta yi jawabi game da irin wahalhalun da kafafen yaɗa labarai suke fama da shi a wannan lokaci, abin da yake shafar hanyar samun kuɗaɗen shigarsu.
Aikin jarida kowanne ka ɗauke shi, kai ko ca aka ce tafi ka yi min hira da mai gida ko uwar gida, wala yana da ƙalubale. Baka sanya za ka tarar ba, za ta iya ce maka bata shirya ba, za ka tarar ɗa ba lafiya, za ka tarar waye.
A nashi jawabin, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya samu wakilcin kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna ya bayyana yadda rundunar ke ƙoƙari wajen daƙile yaɗa kalaman ɓatanci da kuma labaran ƙarya. Yana mai cewa akwai buƙatar haɗa hannu tsakanin rundunar da kuma kafafen yaɗa labarai domin kawar da irin waɗannan al'amura.
To alhamdulillah, kamar yadda sashe na huɗu na dokar aikin ɗan sanda, wato Police Act and Regulation, ya faɗa, aikinmu shine kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Haka zalika tare da al'umma ba za mu cimma wannan nasara ba sai mun zama tsintsiya, wato maɗauri ɗaya kenan. Kowa sai ya ba da gudunmawa na ganin cewa an zauna lafiya. Wani abu da muke, abin da ake cewa community policing, to kowa ya kamata mu haɗa hannu da al'umma gaba ɗaya na ganin cewa kowa ya ba da gudunmawa na zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Yadda wannan taro ya kasance kenan tsakanin hukumar lura da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa, wadda ta gudanar da shugabannin kafafen yaɗa labaran da ke arewacin ƙasar nan, kuma aka gudanar da shi a nan Kano. Daga nan Kano ɗin, Musbahu Bala Cikin Gurasa a labaran Standard Voice Television.